أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Abu na gaba shine jawabin maraba wanda Malam Isa Ahmad Rufa'i zai mana. Allah ya gafarta Malam, bismillah, shugaban majalisar shura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godewa Allah tabaraka ta'ala da ya ƙaddara mana rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon halarta wannan taro mai albarka. To da sunan Allah mai kowa mai kowa mai rahama, mun yi wa kowa barka da zuwa wannan guri. Kuna roƙon Allah tabaraka ta'ala inda muka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah sa a yi taron lafiya, kuma Allah sa a tashi lafiya, Allah sa ka jagoranmu da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. Magana ta gaba shine darakta mai kula da wannan makaranta, Malam Nazir Adam Isa. Algabata Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد أزكى الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arziki na ganin wannan rana da muke yaye ɗalibai karo na 21 a wannan makaranta mai albarka ta ɓangaren Fage, kuma karo na uku Na ɗaliban Tofa Local Government, garin Ɗan Sudu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan arziki. Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa jagoran namu lafiya, ya masa jagora, domin wannan duk gaba ɗaya aikinsa ne, kuma shi ya ɗora abin, ya assasa shi, kuma yake bin sawun abin tinkan tinkar har zuwa wannan lokaci. Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma sauran malamai da suke jajircewa da ba da gudunmawa, musamman tun daga nan fagen da kuma waɗanda suke zuwa can Tofa Local Government a kullum, babu wato ƙasa a gwiwa, za su je kuma su aiwatar da abin da ya kamata. Da kuma unguwar Ɗanladi na Sidi, shi ma ana ta ƙoƙari ana ta aiwatarwa, wanda su ma sun kammala karatunsu, za mu yi yaye karo na biyu a can inda yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A gurguje, saƙon wannan makaranta ko na wannan karo na yaye shine kula da haƙƙin juna. Musulunci ya tsara alhuquq wal wajibat, wanda wajibi ne mu kula da wannan, kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambaye mu akan haƙƙoƙin da yake junanmu da haƙƙoƙin iyalinmu da 'ya'yanmu da dukkanin abin da muke tattare da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon sauke haƙƙoƙin da yake kanmu. Allah kuma ya karɓa, ya gafarta mana abin da muka yi rauni a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri. A jawabi na gaba shine jawabin malam shugaban cibiya, Professor Sheikh Umar Sani Fagge. Akramakallah, fa yatafaddal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa' wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya shiryar da mu. Ba don ya shiryar da mu ba da ba za mu zama shiryayyu ba. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya raya mu, kuma ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu zaman lafiya, kuma ya ba mu dama har muka kawo wannan rana. Muna nan ala ƙaidil hayati, yayewa ta 21. To, abin da zan gabatar mana ne shine takaitacce ne, shine kula da manufar aure. Kamar yadda Hujjatul Islam Gazali yake magana cewa mutum zai aure ya zama yana da niyya. Daman ita niyyar shine kame kai ga wurin aikata alfasha. Mutum ya aure da wannan niyyar, Ubangiji shi kuma ya wajabta wa kansa sai ya taimake shi. Hanya ce ta samun arziki. Lamuni Ubangiji wanda da ya aure saboda shi, to zai masa buɗi. Idan zai buɗa masa, kar wani ija, to sai ya faɗa, yake cewa in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. To wataƙila wani zai ya sai ce wallahu wasi'un. Ƙofar Allah wato ta fi ta cali yawa. Sannan alimun, masani ne ta inda baka taɓa tsammani ba ko kai ko ka zata, sai ya arzuta ka. To sannan wata manufar da za a ɗora a kai shine tabbatarwa da Allah hikimarsa ta halittar mace da namiji. An halicci mace namiji ne libaqa'in nau'i, domin iri i tabbata, wato a haihu, a haihu, a haihu.
Shi sa Bahaushe yake cewa haihuwa sammun mutuwa. To duk wanda ya aure zai yi don ya tabbatar da Allah wannan manufar, su yi aure don ya haihu. Shi yasa aka hana ma'aurata su yi saduwa ta hanyar da aure ba zai samu ba. Allah ce nisa'ukum harsul lakum. Na biyu shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu tanakahu tanasalu wa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku aure ku hayayyafa, zan alfahari da yawanku gurin al'ummai in kiyama ta tashi. Wurare da dama yana ta faɗa cewa yana so ya zama a kasarin nabi'i na taba. To za ka yi da wannan manufar. Amma abin da ake faɗa na zamani cewa wai za a haifi yuyuyu, wannan ba daidai ba ne. Musulunci ya zo da tsarinsa na yadda za a nemi aure, da yadda za a zauna a aure, da yadda za a ciyar, da yadda za a yi tarbiyya. Idan mutum bai bi wannan hanyar ba to ba zai nasara ba. Kuma in ya ɗauki ɗa ba wai ƙwaya ɗaya ba ko rabi ne, in dai bai bi wacce hanyar ba ba zai nasara ba. Annabi alaihi salamu Allah ya aiko shi ne don a koyi da shi, don a yi masa biyayya. Kuma yana ta gaya mana ku riƙo da sunnata. Da yawa wannan zamanin mutane suna ganin wai a zaman aure in aka bi ta tsarin Annabi alaihi salam wai matan yanzu wai kangarewa za su. Wanda sai kai mutum ga radda. A ce abin da Annabi alaihi salam zo da shi akwai zamanin da kake ganin zaka ci gyara. To ya kamata mu lura da wannan. Babu yuyuyu al'umma Annabi alaihi salam. Ka koya masa kalmar shahada, ka koya masa tsarki, ka koya masa alwala, ka koya masa sallah, ka koya masa karatun Alƙur'ani, ta ina zai zama yuyuyu? Ka ci da shi da halak. To ka yi wa Annabi alaihi salam abin da yake so, al'umma ta yawaita. Sannan na son ƙara nuna mana duk ƙasar da take gaman gambiza, musulmi su sake su daina haihuwa, to sun cuci kansu. Domin akwai abin da Allah yake faɗa, kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma. To da aka tarko aka tsara mana, musulmi mun zama ba mu san kanmu ba, muna tafiya mu da kanmu za mu binne kanmu. In an tafi akan wannan, ba na yanzu ne za su yi da na sani ba, jikoki ne, ko ba yadda za a yi su gyara. To tun wuri kafin lokacin ya ƙure, gara mu yi da manufa, mu haifi 'ya'yayenmu ko mu yi musu tarbiyya, to za su yi amfani. In aka koma ma aka ce ma ko ba ka yi tarbiyyar ba, misali, wanda ba haka ake so ba, idan yaƙi ita so nagartattu kawai ake nema, ai a da ake nema mutane. Ku duba yaƙin da aka yi na Najeriya na basasa, kun ga yadda ake yi. Wanda duk suka san lokacin, idan aka tashi titin nan na kona Murtala Muhammad Sabon Gari, kamar iya za ga an biyo mutum a guje, maji ƙarfi, da ina gudu a tare, da ya ce kaman soja ne, sai a dinga haura katangu a fi shi gudu, don da aka kama sa shi za a yi. Martaba Sarkin Kano, Allah ji kansa, sai ce ai ba haka za a yi ba, addu'a za a yi. Malam, da aka yi addu'a, an ka je barikin soja ka ga ɗan adam kamar ƙasa, kowa yana kai kansa a ɗauke shi. Zubewa ake, kai waɗansu ake, amma ba wanda ya gane irin asarar da aka yi saboda muna da yawa. To kaga yaƙi ba ruwansa da zancen sai wani, kawai afradi mutane kawai ake nema naka. To wannan ake so. Haka irin wannan ƙuri'ar da ake jefa yanzu, ita ma haka. Tunda yanzu zamani ne izo, in masu wannan magana gyaran a ƙa'idar shari'a, a sharari ba a ƙirga ƙuri'arsa. Yanda za a zo a tare a ce ko ya ɗaga hannu akan wata manufa, duk wanda yake shari'a ne ko ya ɗaga hannu ba za a sa shi a ciki ba. Amma wannan yanayin zamani ya zo haka ake tafiya, in kuka sake sai a sharare su zaɓo muku wani gurbin da zai cuce ku. Amma kuna da yawa za ku yi. Da yawa an yi zaɓe a Najeriya, Turan Ingila sukan ciji yatsa su kwafa su ce mutanen kawai ba su karɓi ƙayyade iyali ba. A fili suke faɗa. Amma nan mutanenmu da asibiti da sauransu kullum lakta suke wa mata, ana kangarar da maza, duk sun karaya a zuci.
Saboda haka mata sun shiga bala'i saboda maza sun zama sun sare a zuciyarsu, ba za su iya ɗaukan nauyi ba, sun bar wa mata wato nauye-nauye, suna cikin musifa. To manufa ce ake ta cusa mutane, an cire mana isariya a cikin zukata. To wannan shine abu na biyu na manufa. Abu na uku shine kai aure don ka haihu. Idan ɗan ya rasu yana ƙarami, to zai zama zuhuran wa faraɗan liwalidai, ajiyar lada kuma matari ga mahaifansa. Kuma Allah sai kai shi kafalatu na Ibrahim alayhi salam, in ka je kiyama zaka tar da kayanka. Sai kuma ya mutu kana da rai ko ya balaga, to fa zaka samu lada mai yawa, zai zame maka sururan mafar hatan yawmal kiyama. Manufa ta huɗu shine kana so ka dasa rayuwarka yadda ko ka mutu baka mutu ba, shine ka samar da ɗan da bayan ka mutu zai ci gaba da maka addu'a, shine istimrariyatul wujud. So da ka wayannan manufofi guda biyar su nake jan hankalinmu akan mu ɗori a kansu dangane da zaman aure, ko nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala sai taimake mu. Abu na biyu shine ilimi ba shi da amfani sai an yi aiki da shi. Saboda haka duk abin da aka koya to sai a yi ƙoƙari a yi aiki da shi. In an yi aiki da shi da ikhlasi, Ubangiji zai ba da lada kuma zai haskaka ilimin ya ƙara haɓaka. Abu na huɗu ko na uku shine jan hankali akan ku zama jakadu na gari na ita wannan makaranta, da inda kuka je da duk mu'amalar da kuka yi a gane cewa hasken da aka ɗosana a wannan makarantar shine yake ƙara haskaka gurare. Sannan kuma ku zama wazirai wanda za ku dinga gayyato masoyanku na saboda Allah su ma zo shiga irin wannan makarantar domin alherin da kuka samu su ma su samu. Abinda nake faɗa da'ima a irin wannan, ina ce mai koyi da sai na Abubakar radiyallahu anhu, khairul waziri wa khairul sadiqi wa khairul khalifati radiyallahu anhu. Mafi yawan al-ashiratul mubashshiruna bil jannati dai shi ya gayyato wa annabi su alaihi salam. Haka ake mutumin kirki, abokansa na kirki, da abin da ya gani alheri ne sai ya ja hankalin su su shiga. To in sun shiga yana da kamasho, su ma suka ɗosana za su ja waɗansu, saboda ka haske ba zai mutu ba kenan da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan makaranta, ya sa albarka akan abin da aka koya, ya sa albarka ga masu saukar yau, ko albarka wanda za su shigo nan gaba. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya tabbatar mana da sadakatun jariya. Ƙasar mu kuma Allah ya ba ta lafiya, abubuwan da muke suke damun mu Allah ya yi mana. Allah ya shiri al'umma annabi alaihi duk inda muke a doron ƙasa. Allah ya ɗora mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.
Wa alaika salam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Jawabi na gaba shine kamar yadda muka saba daga malamanmu za su sa albarka. Na farko muna da Sheikh Ibrahim Khalil. Ban sani ba ko ya ga uzuri, yana nan? Gwani ne? To ya turo mana wakili kamar yadda ya saba, in ba zai samu zuwa ba akwai Gwani Mustapha ko? Allah ya saka da alheri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba, shugaban majalisar malamai yana ba da uzuri saboda abubuwa da suka taso a jiya, ya ce to a zo a wakilce shi. Ya ce a miƙa godiyarsa ga jagora da fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan su kuma waɗanda suke ƙoƙari wurin taimakawa jagora wurin gudanar da wannan makaranta, Allah ya saka musu alkhairi. Su kuma almajirai da suka zo neman ilimi akan wannan aiki muhimmi, Allah ya musu buɗi ya sa albarka a cikin abin da suka koya. Ni abin da zan ɗan ce, malam ya yi shimfiɗa wadda ba ta buƙatar wani ƙari. To amma aure yana da abin da mariƙa da za a riƙe shi.
Domin samun abu ba shine wahala ba, riƙe shi ne wahala. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku kurayi da su bil ma'ruf. Shi ma'ruf ɗin, in aka ce al'ada, wacce al'adar? Al'adar matar, su mata suna da al'adarsu da Allah ya halicce su da ita. Mu maza kullum a cikin yanayi ɗaya muke. Kamar yadda masana suka ce, akwai wani sinadari hormone testosterone, shine ke jagorancin mu a duk abin da muke yi. Wannan ikon Allah ne. Su kuma mata akwai testosterone ɗin amma ba shi da yawa, amma akwai hormones iri-iri da suke jagorancin su, tunda su akwai yiwuwar su ɗauki namiji ko su ɗauki mace ko su ɗauke su su biyun a lokaci guda. To ka sani matarka a wata ɗaya tana da nau'i lokuta guda huɗu. Inda za mu raba wata ɗaya zuwa sati 4, za a ga yawancin satin al'ada kwana 7 ne. Ko da mai yin kwana ɗaya, kafin kwana ɗayan da kwana biyu uku za ta ga wani abu, bayan kwana ɗayan da kwana ɗaya biyu za ta ga wani abu, duk dai cikin lokacin nata ne. Don haka sati ɗaya aka ware saboda al'ada. Wannan lokaci ne da mata suke samun kansu cikin wani abin da su suka sani na damuwa da tashin hankali da ƙwarnafi da tashin zuciya, da mutum ma ya ji shi kansa ya rasa inda zai sa kansa. To gara ka sani in tana cikin wannan, tana buƙatar a yi mata mu'amala a irin wannan lokacin. Wannan urf ɗin kwanakin al'ada kenan. Shi yasa Allah ya ce a ƙaurace musu, ba sai an sadu da su ba a waɗannan kwanakin. Sannan mu sani ba ƙauracewa ne kaɗai abin da ya kamata ka yi ba. Akwai abincin da take buƙata a lokacin. Tana buƙatar kayan itace da ruwa mai sanyi da kuma yanayi da tausasawa da kalmomi da za su taimaka mata ta rayu a wannan lokacin nata na wannan satin. Da haka wannan aikinka ne gaskiya. Wajibi ne mutum ya sanya ake zama da mace a wannan satin na al'adarta. Sannan bayan satin al'ada ya ƙare, akwai kuma satin da yake biye masa. Shi kuma wannan sati ne mai cike da sha'awa da kuzari da karsashi da san tattaunawa da san a zama kusa da ita. To ya kamata a fahimci wannan, a zauna da ita da irin wannan yanayin. Idan a wancan satin ta buƙaci 'yan kuɗi don ta sai turare da menene, wannan kuma kai take buƙata a kusa da ita. A fahimci wannan yana da muhimmanci. Sannan satin da yake gaba shi kuma sati ne da ake shirin ɗaukan ciki. Don haka sati ne da ke da nishaɗi, amma kuma shi ma tana samun damuwa da ɓacin rai. Ga nishaɗi, ga damuwa, ga ɓacin rai duk a lokaci guda. Don haka yana da muhimmanci a san wannan. Sai sati na ƙarshe, ovulation period, wanda a irin wannan satin in aka yi sa'a a nan ake samun rabo. Shine idan ba a samu rabon ba, sai ƙwan ya narke, sai ya zama jini, sai ya zube a sati mai zuwa. Da haka shi ma wannan lokacin da take cikin kwaɗayi da sha'awa da buƙatar a zama kusa da ita. Da haka wannan yana da muhimmanci. Ina zato yana cikin ma'aruf ɗin da aka ce a rayu da su da shi, wallahu alam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nasiha, kusan ina san nasiha sa ta ƙarshe akan mata yayi nasiha da kuma abin da aka bari a hannunka na jagoranci. Yace wastausu bin nisa'i khaira. Khairan aka ce, khair shine duk wani abin da zai yi mutum amfani a lokacin da yake da wannan buƙatar. Kaga sai an fahimci mutum, an san me yake buƙata a lokacin. Yawanci saɓanin da ake samu na sakin aure, matan da ake saka in ka duba shekarunsu daga shekara 25 ne zuwa shekara 55. Yayin da mace ta shekara 25, akwai abin da ake ce mata premenopause age. Wannan premenopause shekaru ne da kwai na halitta a jikin da suka fara rauni. Daga shekara 25 suke fara rauni. To za su ci gaba da rauni, suna rauni. To wannan raunin kuma yana zuwa da abubuwa da yawa na damuwa da ɓacin rai da bushewar jiki da rashin nishaɗi da kasala da faɗan maganganu marasa daɗi. To gara ka sani idan ta yi abu, to ka san a wannan zamanin take, sai ka rayu da ita a irin wannan yadda ake rayuwa da waɗannan zamanin. Sannan kuma sau da yawa idan mata sun haihu sai a ga sun canza. To dole dama za su canza, tunda wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Da bata haihu ba, jikinta yana nan, amma yanzu an ciri wani abu a jikin. To wannan ciran abin da aka yi a jiki yana canza masu ɗabi'u. Matarka da tana shiru shiru, yanzu sai ta fara magana.
Sannan kuma sau da yawa a haihuwa ta ɗaya da ta biyu zuwa ta bakwai akwai abin da ake cewa postpartum, wani nau'i ne na damuwa da takura, wani lokacin ma har yana sa musu harzuka. Shi yasa wani lokacin za ga sun rasa hankalinsu a wannan lokacin. To suna buƙatar a kula da su. Shi yasa in muka lura da Maryam mahaifiyar Annabi Isa, idan aka ɗauka haihuwar da ta yi na al'ada ne wata 9, to za mu ga daga ƙarshe dai an kai ta wuri mai ni'ima, mai ruwa, mai abinci. Sai Allah ce wakuli washrabi wa qarri aina, ki ciki shaki farin ciki. Da haka babban aikin namiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa cewa dinaran da ka bayar saboda jihadi da dinaran da ka bayar saboda taimako bai kai dinaran da ka sanyawa a cikin bakin matarka ba. Da haka wannan ciyarwan muka duba, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Sai aka ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da haka daga zancen sallah a aure sai zancen ciyarwa. Kaga kuma ayi sallah azhar, la'asar, kafin azhar sai an ci abinci, kafin la'asar akan ci abinci, bayan magariba ana cin abinci. Da haka babban aikin namiji a gida shine ya fahimci matarsa da al'adarta da yanayin da take ciki, kuma ya kyautata mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli, wanda ya fi alheri shine wanda ya fi kyautatawa matarsa. Da waɗannan kalmomi nake cewa irin wannan majalisi Allah ya yawaita mana su, jagora kuma Allah ya sa a cikin mizaninsa, ya ninninka ladansa. Yan uwa da muka rasa a wannan lokutan Allah ya ba su aljanna firdausil a'la, ya kyautata makwancinsu. Waɗannan almajirai kuma Allah ya sa albarka a cikin abin da suka koya. Mataye na gida Allah ya sanya albarka a zuciyoyinsu, ya sa musu nutsuwa. Waɗanda ba su da aure cikin manya da 'yan mata Allah ya ba su mazaje na gari. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Allah ya saka da alheri Gwani Mustapha, wakilin Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar limamai ta Kano da ta Arewa. Mai sa mana albarka na gaba shine a kullum Profesa namu, Profesa Kamil Sani Fagge. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alheri. Allah gafata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna godiya da Allah da ya kawo mu wannan guri karo na 21. Kuma muna godiya ga jagora da duk masu tallafa mushi wajen tafi da wannan al'amari, da kuma almajirai wa'anda suka zo nan. Muna fata da addu'ar Allah ya sa abin ya amfane su, ya amfane mu, ya amfani ƙasanmu, ya amfani musulmi baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu ladan abin da ake yi. To, ɗan bayanin da zan yi, ina ga zan ƙara ɗan ta'aliki ne akan abin da Profesa ya faɗa da kuma aya da Gwani ya ja. Profesa ya magana cewa ya ba da manufofi biyar na aure. Shi kuma Gwani ya ja ayan na yana cewa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi, cewa duk wanda Allah ya ja shekarunsa zai rage abin nan ɗinsa. Shine Hausa suke cewa za ka ga idan mutum ya tsufa zai yi mai, zai koma yarinta tsufa, zai koma yaro. Duk abin da yaro a wannan lokaci mai yake buƙata, kamar yadda za ka kula da yaronka, haka shi ma yake neman wannan kula. To shi sa ina ga Laraba suna da wata fasahar magana, suna cewa shi aure hanya ce mafi kusa-kusa wanda mutum zai samo wa kanshi uba wanda zai rene shi lokacin da yake ƙuruciyar ya tsufa. Ma'ana idan ka tsufa za ka so ka zama kana neman wanda zai ringa kula da kai. To aure yana cikin manufarsa ɗayan da zai baka wannan wanda in ka tsufa zai kula da kai. To don haka shi ya sa mu a musulunci aure wato ba bar shi sakaka ba. Idan kuma ka kwatanta mu da sauran ƙabilu, musamman Turawa da muke ta ƙoƙarin kwaikwai su, Za ka ga sanda mutum ya tsufa me yake faruwa? 'Ya'yan ne za su tattara shi su kai shi gidan tsofaffi, sai a kai shi a ajiye shi. Sa ma wasu za ka ga tun suna aiki su ta tara kuɗi suna saving, don idan ba su da wanda zai kai su, in ma ya kai su ɗin ma ba wai ɗaukar nauyin shi zai ba fa, in shi yana da abu shi zai ɗauki nauyin kansa. Kuma shi sa za ka ga in ban da lokacin da ake cewa ranar iyaye, kama a ce Mother's Day ko Father's Day, shine a sannan zai ɗau buga waya ya kirawo ya gaida uban ko kuma ya aika mai fulawa. To kaga mu a tsarin mutum daga waccan manufar, inda mutum ba zai so ya samu ɗansa ya tashi cikin wannan hali da ake faɗa ba, haka ba zai so a ce ya samu wanda idan zai tarbiyyace shi watsar da shi. Don haka kaga a manufar ta wannan, kamar yadda na ce ba a ban mu sakaka ba, shi sa tun daga matakin farko akwai abubuwa da mutum zai bi na shari'a wanda ya tabbatar ya samu wannan ɗan ingantacce kuma wanda zai mushi abu. A tun daga farko ma ai kaga an ce wajen nema mar uwa za ka nema mushi bai tagari. Tagari kuma ita ce mai addini mai tarbiyya ko? To idan ka auro irin wannan daman, shi sa wani, ina jin mawaƙin Hausa Abubakar Lukoro yake ko yake cewa aure ba abu ne na wasa ba, malam bar neman kyau ka nemi nagarta. Su da haka tun daga nan za ka fara neman wace ce za ta zama uwar 'ya'yanka, ka dubi wannan nagarta ɗin da addini ka yi. To kuma in ta zo ba fa wanke hannunka za ka yi ba, an zo a nan fa za ka ɗora, kai ma za ka ɗora ka tabbatar wannan tarbiyyar da ilimin da abu. In ba za ka iya ba ta ilimin ba to kai ta makaranta ko, amma dai ka tabbatar wannan nagartar da abubuwa da ilimin bai sakwarkwace ba, ka ɗora a kan shi. Haka kuma idan Allah ya baka 'ya'yan, to nan kuma wani abin ya taso wanda za ka zauna ka tabbatar cewa ka sa su ka musu tarbiyya ta abu. Kamar yadda malam yake cewa ya ja hadisi, annabi yake cewa mai aure mai hayayyafa, annabi zai yi alfahari da mu a ranar kiyama. Wasu malamai suna cewa ai ba irin wa'annan 'yan shaye-shayen fa annabi zai alfahari ba. Da haka wanda zai yi alfaharin irin shi ne kai, tun da kana matsayin uba za ka zauna ka tabbatar ka musu tarbiyyar da wadda annabin zai alfahari da su, amma ba ka bar su ka watsar da su ba. Yanzu kafin mu zauna nan muna zaune ni da yaya na Sidi muke maganar abin da yake faruwa a dandali, irin shaye-shaye da abubuwa da wannan. To kaga ba shi ake so ba. Tarbiyyar kai za ka tsaya ka tabbatar ka yi wannan da ilimi da sana'a da addini, duk ka ɗora su akan haka. To idan ka samu wannan shine fa idan Allah ya baka tsawon ran ka kai wancan tsohon da tsufan da za ka dawo yarintar tsufa, to a nan ne za ka samu uban da zai maka tarbiya, zai maka ya suna shi, zai kula da kai ta yadda ba za ka ji ba. Amma muddin ba haka kai ba, to a gaskiya ko mun ce mun ƙi abin da Turawa suke yi, muna yi kai kanmu ne haka, muna kai kanmu ta wannan yanayi wanda ba fata ake ba. Ka ga mutum ya haifi 'ya'ya 10, uwa da ta haife su shi ita kaɗai ta iya ɗaukar nauyin 10n nan, amma in ba tarbiyyar, ba addini, ba abu, su 10 in ta tsufa ba wanda zai iya ɗaukanta. Su 10 su ba za su iya haɗuwa su ɗauki nauyin ta ba, bare kai uba. Daman ka san an girma an fi kusa da uwa. To idan ku ba wancan ɗin ba ka ɗora ba, za ka ga cewa an yi wannan ɗin, sai ka ga wasu ma a ƙarke ana la'antar juna tsakanin iyaye da 'ya'ya. To ba haka ba ne wannan manufar, mu san cewa shi ma yana cikin wannan manufa tamu ta yin aure. Don haka ina kira daga ƙarshe cewa wannan abu zan maimaita, Allah ya sanya alheri a ciki, Allah ya ba mu ladan abubuwan da aka yi, kuma wannan ƙasa tamu da wannan hali da muke ciki, Allah ya kawo mana mafita.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Prof. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillahi, mai sa albarka na gaba shine Professor Shehu Usman Ahmad. To, alhamdulillah. To, wanda zai sa mana albarka na gaba shine Malam Jamilu Muktar Fage. Malam Jamilu, Doctor, to, sun manta ba sa ba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati. Allahumma salli ala sayyidil awwalin wal akhirin. Allahumma salli ala sayyidir rusuli imam al anbiya. Allahumma salli ala sahibi Jibril wa aminihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. To, an yi maganganu da dama dama, ni in na zo laɓewa nake in ji mai manya suka faɗa, sai in ɗan faɗi kalma ɗaya ko biyu. To, alhamdulillahi, abu ɗaya aka taho yau a kai kawai, cewan manufa da ƙuduri na aure. To, ni ma bara in faɗa abu ɗaya ko biyu kawai akan haka, insha Allah. Farko, dama muna da ɗalibai wanda su ne beginners ko wanda ba su yi auren ba. Akwai kuma na advance da kuma advance na biyu. To, watakila abin zai fi ga su wanda suke beginners din, amma ko da yake za ka samu wanda suke advance na biyun ma kuma watakila ko idan Vespa ne. Na ɗan waiwa saboda tsoron in sunkuya an abin nan. To, abin da nake so na kawo shi ne cewan shi aure farko ne kake dasa shi, ta yadda za ka dasa shi ka fahimci cewan ibada ne kawai, ba wani abu ne na son zuciya ba ko ra'ayi ko nishaɗi, ibada ne. Idan kai sa'a kai nasara, sai ka ga cewan ka je maka so 1000, to kawai Allah wani abu ya karɓa auren ba wancan ba, sai dai ka samu ɗan ƙarin ta goma shi a wancan ayyukan da ka yi. Saboda haka ba a wasa da shi. Kuma institution ne, kamar da duk malaman nan da suka gabata sun yi magana. Duk abubuwan da ka ɗauka kai a kai, idan kai dace, idan kai muwafuka, to hanya ce ta tsira. To, tun da haka ne, to kai ne farko idan za ka nemi abin auren, ka tabbatar da cewa wani ƙudiri ne da wata alkawari za ka ƙulla dawa da Allah, domin religious duty ne, aiki ne wanda yake dama shi Allah shi ne ce a yi. To, alkawarinka na farko da shi Allah ne za ka yi ne khalisan liwajihi. To, idan ka san da wannan a ranka, sai ka gamsu da cewa dan shi za ka yi, to je ka nemo wacce ta dace. Ita ma kuma macen haka ake so ta yi, ba wai kai kaɗai ba ne za ka yi wannan, ita ma haka. To, idan kuma ka je kai wannan kuma inda malamai ake zauna a ƙulla auren, to shine wannan dama akwai yarjejeniyar da shari'a ta shimfiɗa wanda bin su shine kawai fitarka, shine tsira. Saboda haka farko alkawari ne tsakaninka da Allah, sannan tsakaninka kuma da ciwon za ka riƙe musu ya bil ma'aruf ɗin da ihsan da komai. Saboda haka in ka saba mata ko ta yaya, ko ta yaya, to ka san wa ka fara saba wa tukunna, wa ka fara saba tukunna. Daga wannan kaga ka shiga taitayinka. Sannan kuma sai mu ɗauki wata dabara da Malam Mai Lahallari ya koya mana, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, tasihihul iman. Duk sanda kai wata ɗaya, wata biyu, kai ka zauna kai review zamantakewarka, ba sai da ita ba. Ka zauna tsakaninka da Allah cewa wannan Allah, project ɗin nan na aure da muka ɗaura muka ƙulla da shi, wanda nake fatan tsira a wajenka a lahira, ka yi review abubuwan ka gani, so nawa ka ɓata mata, so nawa ka kyautata mata. To shine abin da nake mi da tasihul imani, kamar yadda Mai Lahallari ya nuna mana. Idan muka ɗora akan wannan, to duk sauran abubuwan da malaman nan suke ta nuna mana muke ta bi, insha Allahu za mu rabauta. Abu na gaba, an yi magana akan tarbiyyar yara Da tarbiyyar gida ɗin gabaki ɗaya. Wannan yana da muhimmanci. Koyaushe wannan zamanin ya nuna mana dole dole wallahi mu san kanmu, mu la'akari, mu dinga abubuwa ala basiratin. Abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan, a duniya gabaki ɗaya, wallahi sai muna reflecting da tunaninmu sannan za mu gani. Akwai abubuwa da suke faruwa da yawa iri-iri, zancen ƙayyade iyali, zancen plan, zancen waye, zancen wane, duk shirme ne. Ƙasashen da suke assasa wayannan abubuwan yanzu su idan muna waiwaye baya su yanda suke, za mu ga cewa yanzu su sun fi mu ma shiga haɗarin wannan ƙayyade iyalan. Bara mu ban misali, watakila a nan, watakila wasu sun gani, ba wata 5 nan ko 6, ƙasar Germany sai da yanzu suna yanzu din, yanzu a haka ma yanzu ana wani project, kuma gwamnatin ce ba ma wani kamfani ba, ta sa cewan yara da suke yawan a kai su makaranta, yaro ya sato bindigar babansa haka kurum, ya ga waɗansu kawai ya sha'awa kawai ya harbe shi kenan kurum. Sai kenan a ta magana ce bai kamata a ce an ba da lasin ba, a ya kamata a ce shi kenan, magana ta wuce kawai, ya ci gaba da rayuwarsa. A America, a Ingila, a Germany, a ina ne ɗana. To yanzu da su Germany sun gano illar wannan ƙayyade iyalan, cewan 'ya'ya da suke haihuwarsu su zama cewan single 'ya'ya ba siblings, to ita ce matsalar. Yaro an haife shi ya tashi kawai shi bai san kowa ba sai uwarsa sai ubansa. Wanda suka iya masa tarbiyyar sun masa, wanda ba su iya masa ba su kare. Kuma kamar da professor yake faɗa cewa in ya kai age ɗin da ya ritaya a rayuwa, shikenan su dinga aika masa da balawa a Mother's Day ko Father's Day. To wannan ya sa Germany yanzu ga cewa aji sosai aka buɗe, suka nemi ƙwararrun psychologist ɗinsu da su wane ne da philosophers ɗinsu, aka tattaura cewa yaya za a yi a saita rayuwar yaran nan su gaji suna son juna. Da idona na gani a satellite ɗin nan cewa yaro sai a dinga koya masa mu'amala da ya tsana, ana nuna mace wannan ita ma wannan ce ta haife ta, wai uwarta, uwarsa ko abokinka ne, saboda haka ka dinga koya masa, ka tura shi a ɗan keke, ka ɗauko ɗan abin a fulumboti kana bashi, wai da haka ne za su tashi wai da san sauran yara jama'a. To kun ga sharin su da suke kulla mutane yanzu ɗin nan Germany yanzu nan su suke wannan. Wasu ma kenan da suke da ɗan a bit culture suka yi wayi cewa akwai wannan matsalar. Dama kamar America wanda suke zaman kara zube, su wurawa ruwansa da wannan, sai dai ƙarshen dan an yi sai an harba tara watakila a wani ajin, saboda kawai haka rayuwar tasu take. To gara ma watakila su Germany din ne haka duk suke a daina haihuwar nan aiwaye kaza. Ko China da suke wannan kai da iyalin guda ɗaya, me suka yi? Sun yi ribatin wannan abin. Amma ko abin da suka ce shine cewa to saboda kifaɗi, to gwamnati dai ɗaya za ta kula da shi, amma kai ka je ka haifi kowa kuma kai za ka kula da sauran. Ko yanzu a China haka. To duk me ja wannan abubuwan? Mu ne muke da tafarki na tsira mai inganci, mu ne muke da hanya da shugabanni da shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda ya dora mu akan daidai. Idan muka bi wannan kawai mun rabauta. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi ta shai Malam Isa Waziri Allah ji kansa, lahira dai za ka. To mutum da mun san haka, mu tsaya mu gina rayuwarmu akan abin da yake na daidai din. Ina fatan ƙarin albarka da alkhairi ga waɗannan ɗalibai. Shi malaminmu Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mu tsaya ‘yan uwana mu bi waɗannan malamai da abubuwan da suke koya mana. Wallahi shine muna da fannoni daban-daban namu na ilimai da yawa, amma wallahi ina gaya muku, ko ina kai kotun ɗina na gaya maka yanzu dai a wannan zamanin ilimin da yake na tsira wallahi shine ilimin musulunci, shine unique. Duk wanda ka je kai in aiki kake nema za a kai ka inda abin da kai ba shi za a kai ka kai ba. Kowa ma ya san wannan ai. Ka je ka gama, ka je ka engineering kawai a da kai firamare ka koyar. Ka je ka karanta duk abin da ka karanta kawai a baka wani waje kamar su NPC ko Port Authority, ba abin da ya haɗa karatunka da wannan. Sau amma wannan ne, wannan trend ɗin ne, idan ka fahimci yadda musuluncin ne ke da rawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka a kanmu, wallahi shine kawai na tsira. Ka tsaya idan ma har ka wani karatun ne daban ka yi fa ni'ima, amma ka tsaya ka bi nan malamai da abubuwan da suke nuna mana, wallahi shine tabarkin tsira. Allah ya ƙara inganta rayuwarmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Doktor, Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To, jawabi na gaba shine ɗan tsokaci da ɗaya daga cikin ɗan kwamitin majalisar shura zai yi, Alhaji Yusuf Nasidi Bature. Alhaji Yusuf, bismillah.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ai ni ba abin da zan ce illa wato abin da nake gani zan ba wa malamai, zan malamai masu yin wa'azi akan maganar ƙayyade iyalin nan. Kamata yi do Allah do annabi su dinka gaya wa mutane ainihin abin da musulunci ya shimfiɗa na yadda za a tarbiyyantar da yara, inda ba za su tashi su zama yuyuyu ɗin nan da suke faɗa ba, za ka a zama yuyuyu. Saboda haka duk wanda ya haifi ɗansa, na tabbata ibi ƙa'idan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa, to ba magana zancen i zama wani yuyuyu. Maimakon kawai su zo suna ta wannan maganganun da shauransu, suna cewa a ƙayyade iyali, a waye da shauransu, to su nuna waccan hanyar ita tafi alkhairi. Domin duk wanda ya haifi ɗa ya bi ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa, ya nuna mana, muka bi wannan ƙa'idar, to zancen ɗanka i zama yuyu ma bata taso ba. Saboda haka ina fatan Allah ya sa malamai su fahimci wannan, musamman masu wa'azin ƙayyade iyali. Idan suka fahimci wannan, cikin yardar Allah suka ɗora mutane akan wannan abubuwan da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, to za a sami waraka ta wannan maganar da suke faɗa. Kuma ni abin da zan yi tsokaci, malamanmu gabaki ɗaya ba abin da ba su faɗa mana yanzu game da harka aure ba, sai dai mai fatan Allah ya taimake mu, wanda ba sa yi Allah ya taimake su su ci gaba da ɗorawa akan abubuwan nan da malaman da suka gaya mana. Malaman nan kuma da suke koyar da ɗalibai a wannan makaranta, yanzu yau gashi Allah ya kawo mu lokacin da za a zo karo na 21. Allah mun gode maka, alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yau aka fara karatun nan, amma yau gashi karo na 21. Wannan malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dada tabbatar da digadiganku akan wannan abubuwa na addinin musulunci. Shi kuma malamin wanda ya assasa wannan abu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimaka masa dan alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa irin abubuwan da yake ɗora mu akai, Allah ya sa mu aiki da su, Allah ka sa mu aiki da su, Allah ka taimake mu. Wannan malamai, wannan malam Professor Kamilu, Allah ya saka masa da alheri. Duk sanda da shi da malam da wannan Malam Ibrahim, duk sanda za a yi abun nan, in dai ba su zo ba, to sai kaga an turo wasu wanda za a zo kuma a kawo wasu abubuwa wanda za su amfani mutane masu ma'ana. Dan haka su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah duk wanda ya zo wannan lafiya, ya Ubangiji Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Su kuma wannan ɗalibai da suka abu, ya Ubangiji Allah ka taimaka mana, Allah ya sa su aikin da abin da ake koya musu. Kuma kamar inda malam yake gaya muku cewa duk mai wani aboki da abu, kowa ya kwadaitar da shi akan wannan, shi ma sadakatin jariya ce. Saboda haka duk wanda ya man dalla ala fi'ila khairi ka fa'ilihi, duk wanda ka jawo izo i koyi wannan, ido san wannan abu da shauran, cikin yardar Ubangiji, to kai ma za ka samu ladan. Allah ka taimake mu, Allah ya ba mu ihlasi a cikin dukkan abubuwan da muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, Allah ya saka da alheri. Abu na gaba shine practical, ko in ce koyar da harkar sana'o'i, wanda Man Nasidi, director coordinator na wannan ɓangaren, zai zo ya mana. Man Nasidi Muhammad Fage, babban yaya, bismillah. Ba mu san yau ko wata sabuwar tsaraba ba ce ko akwai sabon abu, sai a miƙa masa yau nan idan.
To shirgin na ne sai ta tsara kenan certificate ɗin ta nan ajiye su ne.
Ga shi dai ba gani yake ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. A yau muna wannan rana mai albarka, kuma karo na 21. Wani alhamdulillahi kwana biyu muka yi kusan sauka irin wannan ko sau uku. Alhaji Nasiru bai samu zuwa ba, to yau kuma Allah ya kawo shi ya bayanai. To alhamdulillah muna godiya shi ma. Kuma kamar inda Malam ke faɗa mana kullum, yayin duk da ka koyi wani abu ka koya wani. To ni abin da na zo da shi yau, tsaraba ma'aurata, tsaraba ta ku ma'aurata, in kun je gida ku ba mata da 'ya'ya. Ina fata an fahimta. Wannan tsaraba ba wai a kasuwa za ku siyo ba, ba kuma zuwa za ku yi kuɗin ku yi wani abu da su ba. A'a, a gidan za ku samu ku taimaka matan. A gida da kuke shan ruwan nan fiya wata ku watsar, shi ne zan ba ku ɗan tsarabar za ku yi da shi yanzu. To da yawa yau abubuwan suke damun mu, ka haifi yara na gari, ‘ya'ya na kirki, amma jikoki su saka dogon baki, kai ta fama tafko nan koma nan kamar kare. To da Allah ku kiyaye wannan. To yar gudu-gudu dai a ɗan duba ɗan abin da za a yi. Wannan fiya wata leda an ganta? An gani? An ga fiya wata leda? To duk abin amfani ce a gida, amma mi ta zubar da ita a shara. Farko ka yanke bakin, sannan sai ka yanka gefe kuma da almakashi ko da wuka. An gani? An gani ta buɗe? To ita ma wannan an gani? Na ta buɗe kamar na yanka wannan gefe da gefe. To sai ka haɗa nan, sai ka kulle nan. An ga kullum? Idan ya kulle, to haka za a ci gaba. Sai ka zo ka yi igiya da ita, kana murɗawa da hannu, kana murɗawa da hannu. Ina fata ana gani. Ka rinka murɗa da hannunka, kai ɗaya za ka yi. Wanda za ka yi igiya ce ta wanki, ɗaura shanya, ɗaura dabbobi a ciki, ɗaura kaya, an gani? To haka da aka yi wannan igiya, ita ce wannan. An gani? An gani? Kuma aka yi da mai kauri ita ma, ta babbar ita ma. In kuma ne na shakka ya zo in ɗaure shi, in ga yadda zai kunci. To duk wannan duk igiya ce, duk ita ce, duk ta shanya ce, duk ita ce dai fiya wata. Za ka iya shanya da ita, ba za ta sa rigar ka ta yi tsatsa ba. Kuma ko matarka ta ce ba igiya, da Allah ya ƙoƙari ka mata. Ina fata an fahimta. An gane? An gane? To mun wuce wannan. A da jarka. To wannan ita ma jefarwa ake a gida. In an sha lemo, ina fata an fahimta. In an sha lemo ake jefarwa. To shi maka samu almakashi, shi ma sai ka huda. Ka samu almakashi sai ka huda. An gani? Sannan sai ka samu almakashi bayan ka huda. To shi ma gashi kawa yara kwaf Na ruwa zai ka ba su rinka shan ruwa. Ina fata an fahimta. Shine a nan ina kayan na cika ne? A ba su ba. Kayan sun yi nisa. A da wani kayan. Na? A ba su bane. Ba su bane dai. A ga su nan. To shine dai wannan na yanke na Schweppes ɗin na lemo, shi ma kwam ne na sa takarda a ciki wurin ya ɗan kyau. In ka ga dama ka ba matarka ta ado da shi. Muna da fulawa yaran kwam da shi ta ɗora a kan gaba. An gani? Shi kenan ka ga dama kan talbijin ko kan leda sai ka ɗora. Wannan kuma da na yanke shi ma sai na samu, ya sunan wannan gam ɗin da ake liƙawa? Super glue. Sai na yanke bakin shi ma na liƙe nan, shi ma na sa takarda a ciki. Shi ma ka iya sa takarda a ciki, shi ma ka iya sa fulawa, shi ma ya tsaya a kai. An gani? To tsaraban ma'aurata ba, in an je gida a taimaka, ba sai da kuɗi ba, duk kayan ku ne na gida. Almakashi ne kawai za ka siya. To, ɗaya kenan. Ko in ce biyu. To, da kyau dai again, shi ma jarka, ita ma jefar da ita ake. Wannan ɗan gurin bakin, ɗan gurin bakin nan, shi za ka ciccire in ka same su da yawa. Shi ne shi ma aka yi jaka da shi. Aka yi jaka. Da ya mata za su iya sawa, ko a yi ado da ita. An gani? Kuma ita ma ana buɗe ta kaɗan zuba ɗan abu. Duk wani abin da bakin jarka ne, shi ma tsaraban ma'aurata. To sannan dai jarkar aka mata ado, in ka je wurin masu sai da kayan zare na ɗinki, aka shafa gam irin na takalmi a jikin wannan ledan, aka samu kuma rumi aka yi ta naɗa, aka yi ta naɗawa. Rumi ana sai da shi kala kala, shi ma za ka iya, ina fulawa ta kuma. Shi ma za ka iya ado da shi, a ɗora ko kan tebur ko kuma duk in kana so. Shi ma tsaraban ma'aurata, an gani? To, haka kuma shi ma dai jarkar. Ita ma muka wata ado, ita ma za ka ɗora a kan kana buƙata. Ina fata an fahimta. To, Allah saka. In kuma babu ma kuɗin, ka je ka siyo tsintsiya mai kalolin nan ka iya sawa a ciki. An fahimta? Tana nan a kasuwa, a kasuwar ƙauye ma da akwai mai kaloli. Shi ma duka adonka da ita a ɗaki. To, Allah saka da alheri. Sannan wannan kuma kwalibini ne, kwalba ne ta kamfo, maganin da ake sha ba na cana. Shi na sami faifai na lilliƙa a jiki, shi ma na adon ɗaki. Kwalibanin kamfo, malam sai ka gani. To a tafiya dai, tafiya dai, wannan takardu ne na fluorescent ake jefarwa. Lantarki nan mai ɗan naɗe-naɗe. Kwalin ne, shi ma na tsinta na kwan lantarki. Shi na ne wani abin da shi na rataya a mota. Shi ma ko 100 ko 200 ka saya. Shi ma na biskin ne aka jefar na samu. Shi ma kai ɗan abin na mota da shi, wanda za ka sa a gilas ɗin mota. Shi ma ko 200, 100 ka rinka sayarwa, kana samun abinci. Eh, za mu. Wala wannan ina take ne? To, wannan kuma agogo ne na dutse, agogon dutse, agogon dutse, dutse da ake liƙa a riga. Na sami yadin a wurin kafintoci na kushin da ake yi baƙin na manna. Na sami katako na yanka na manna a jiki, na sami dutsen aka yi agogo da shi. Da daddare ga yana ƙyalli, A daddare kuma injina ana sai da shi a nan Ƙofar Wambai ₦300 200. In ka rataya a ɗaki za ga yadda zai fito agogo. Ni kayan ne suna nesa ike da kwali da wani kwali a ban da wannan. To, bala ba da kwami. To a duba wannan kuma kwali ne na Indomie, kwali na Indomie ko na alawa ko na biskit. Shi kuma idan ka je ka ajiye shi ka jiƙa shi, in ka ajiye shi ka jiƙa shi, shi ne wannan. Da ka jiƙa za ka ɓare bayan, za ka ɓare bayan, za ka wannan gida-gidan sun fito. In ka jiƙa da ka ɓare shi wannan kwali ka jiƙa shi, ka bar shi ɗan minti 2 a jike, za ka ɓare za ka wannan gida-gida. To shi ne sai aka yi wannan da shi aka naɗe shi ma sai aka zo za ka yi adon fulawa da shi a ɗaki. Shi ma an gani ko kan tebur ko ɗaki, shi ma kwali na Indomie yana da amfani. Da a gida fa kayan nan suke ba, ba sai ka je ka siyo ba, sai kam kawai da za ka siya ka shashafa. Ina fata an fahimta. To a taƙaice abubuwan ne an kusan ƙarshe. Wannan kuma invitation ce da ake kawo mu mai ɗan ƙyalli. Shi kuma na samu na yanka kwali, shi kuma na ɓare na alban na hoto da shi. Shi kuma za ka iya ɗora a kai, shi ma shi na kai alban na hoto da shi, shi ma. Saboda haka shi ma nan invitation ce, shi ma ka yi na hoto da shi, za a iya sawa kai adon ɗaki da shi. Ina fata an fahimta. Sannan sai na ƙarshe kusan na biyu. Wannan kuma da sauran aiki ba a ciki da wani mahutai guda biyu na ita. Wannan kuma kwali ne na ring na babur, ɗan kewaye-kewayen babur, ring na babur. Shi kuma na ebo a wurin masu aikin babura suka zubar. Shi kuma na yi kwali da shi, na liƙa masa stika mai ɗan ƙyalli, na liƙa masa stika. Shi kuma shi ne aka yi kayan zance na mata da shi. A kayan zance ko da ta za ka aura kasa sai ka ce daga Dubai aka kawo shi, kuma ba za ta gane ba. Eh, ɗan kwali kuma duk inda ka je ba za ka same shi ba, ko kwari ka je ba za ka siyi wannan ba, ba ka sani ba, ba za ka samu ba. Malam Kabiru ba za ka ba shi ba. Duk shi ne na sani a cikin. Auto. To wannan kuma kendir ne, kar a manta. Ana sai da kendir ɗin ₦150 dogon. Shi ma shi ne wutan NEPA. Ko da matarka a gida ko 'ya'yanka za ka musu wani abu na sayarwa. Akwai ledoji da ake zara a nan 'yan kura guda 100, suna sai da ita ₦300, 400. Duk abin da ka zuba na naira a ciki, ka zai ₦10 za ka samu 5,000. In ka za 20 20 za ka samu wajen 10,000 za ka samu sauransu. Guda 100 ce a ciki. Za a iya zuba shinkafa, garin rogo, ban da ruwa, gari ko shinkafa ko wani da abu dai, wani shamu kuli-kuli ma duk kasa duk zai yi, kuma ba zai la aya duk za mu nuna a ciki. Wai da ga 'yan suna wani an buɗe su.
Ta ƙanƙanta ba ta babba. To, an ga ledar nan, akwai babba, akwai ƙarama. Wannan ledar za ka iya babba, za ka iya amfani da ita wajen shinkafa ko garin rogo ko sukari, da ƙarama da babba ce ledar. Da akwai ta 200, da akwai ta 300, guda 100 a ciki. To shi kuma ina NEPA tamu? To ga NEPA, wannan ita ce NEPA. An fahimta? Baka da sil a tsorin, baka da silin mashin a gida, sai ka ɗauko cokalinka wannan, sai ka sa a bayan ledar haka nan. An gani? Ka sa a bayan ledar, sai ka zo NEPA ka, ka kare wa'yansu nan ba, sai ka zo sai ka sa haka a ciki haka, ka ɗan kewaya haka, shi kenan ka liƙe. An gani? Shi kenan sai ka rinka sai da kayayyakinka ba komai, sai ka yi wajen 100 ko wani lokaci a ƙanƙani. Kuma da yawa irin wannan kasan da mai kanti a wurinku, kar ka ce kai kake yi, sai ka ce wani ke kawo maka daga Dubai ko ke kawo maka daga China. Amma a bari in an yi oda ya kawo jibi, kamar guda nawa kake so, ko sukari ko dabino, sai ka zo ka kawo musu. To a na mutum zai iya sa stika da sunan shi. Wannan kwalba da nono, wannan tsamiya, wannan tazargade, wannan gyaɗa, wannan aduwa, wannan aya, wannan goruba, wannan ma tsamiya, duk ina sai da su naira 100 100. Da na yi guda 100 za ka an zo gida na tambaya, da Allah muna buƙatar tsamiya ko tazargade ko kanumfari, gashi shi ma naira 100, ko citta ko mai, duk za ka iya sawa. Kana gida za a rinka zuwa na tambayan mata, da Allah muna buƙatar gauta ko muna buƙatar tazargade ko me. Ina fata an fahimta. To da Allah a daure a koya mata ɗan abubuwa. Sannan kuma wannan biskit ne na siya na 200, sai na yanka na mai da shi guda biyu biyu, kowane naira 50 50, za a sami naira 250, ka ci riba a ciki. Shi ma duk gashi, kana kaiwa da gudu da za a sai da shi. Ga su ma da ɗan ba su gani. To a taƙaice sai kuma buhun shinkafa, shi kuma muka yi muci da shi irin na China, shi kuma gashi za ka iya firfita da shi, ko da gidan biki ko masallaci ka iya tafiya da shi na Juma'a. A jihunka za ka sa. Na shiga masallaci Isyaku Rabiu, zafi ya ishe ni, na zaro aljihu na buɗe, na ba da firfita. Ashe wani yana kallo na. Sai da na fita zai ce da Allah wannan mucin, na ce 500 kawo shi a kai. Sai ce bari in baka, ya bani. Ina zuwa wurin mai naman na nasi na 500 na rage. To wannan muci a taƙaice za mu ba malam shi. Sannan kuma shi ma dai mucin ne za mu ba Alhaji Nasiri, shi ma da ya zo kwana biyu bai zo ba, shi ma.
Allah ya saka da alheri. Ba mana saboda.
A yi haƙuri da harkar abinci na manta ban faɗa ba. In an koma gida a samu ruwa kaɗan a cikin ɗan hannu, ba da yawa ba, ruwa kaɗan, ko sabulinka na wanka ko Omo ko Kilin, ka zuba cikin karkaɗa, ka ebe kumfar kamar sau biyu ko sau uku. Ka samu turarenka mai ƙanshi ko wani iri ka tattala a ruwan. Samu gashin kaza ka yarfa a ɗaki, shi ake kira freshener. Za ka ji ɗaki kwana 2 yana ƙanshi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma kwanan dawa biyu, kwanan dawa guda biyu muna da shi a ƙauye.
Muna da shi a gida. Ka samu na alkama guda ɗaya, a haɗa a niƙe shi, shi ake kira saman bita. In ka ci za ka ji daɗi. Kuma in ba ka son wannan, sai na masara, kwano 2 na masara, kwanon alkama ɗaya. Ina fata an fahimta. Tsaraban ma'aurata fa, karatu an yi karatu kuma an ƙaru, kuma za a je gida a ƙara karatu. Ina fata an fahimta. Sannan sai Vim na wanke tukwane. A wurin masu Indomie muna da kwai da aka zubar, toto kwai, wannan kwanson kwai da aka zubar, ka ɗauka ka haɗa su ka niƙe su. In ka niƙe su ka yi lukui-lukui, samu rariya ka tankaɗe. Sai ka samu toka, shi kuma gwangwani ɗaya na Peak Milk, shi ma ka tankaɗe. Ka samu Omo, shi ma kaɗan, sai ka tankaɗe. Ka haɗa toka, ka haɗa Omo, ka haɗa garin kwai, samu soson waya mai kyau, duk wata tukunya mai baki ka wanke ta, zaka tana kyalli. Shi ake kira Vim na wanke tukwane. Ina fata an fahimta. Allah saka da.
Allah ya ƙara lafiya. Alman Nasidi, ba abin da za mu yi sai dai mu ma godiya. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya wa yara albarka, Allah ka ba da yadda za a yi don Rasulullahi, Allah ya shige gaba. Abu na gaba shine raba certificate, sai kuma gashi ɗaya daga cikin wanda za su sa albarka na ga ya shigo, ga kuma lokaci ya tafi, amma duk da haka zan neme shi ko minti 2 ya zo ya sa mana wasu kalamai wanda za su amfane mu. Profesa Shehu Usman Ahmad, akaram kallah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Afuwan, na ɗan yi latti, na je kuma dai wani gurin ne daban wanda ya sa dole na ɗan yi latti ɗin. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, ɗan abin da zan ce shine cewa alhamdulillahi, wannan makaranta ta nuna cewa alherinta yana daɗa yaɗuwa yadda ya kamata. Yanda shi malamin yake nufi, haka Allah ya tabbatar da abin, kullum ƙaruwa ake. Yanzu har an zo na 21, kuma na tabbatar waɗanda da suke zaune a wannan guri sun ga cewa kamar yau aka fara, amma da ike akwai kyakkyawan ikhlasi, bayan ma yaɗuwa har wasu guraren ana buɗewa. To a taƙaice abin da nake so in ce shine, ga dukkan waɗanda suke wannan guri, ya kamata a fahimci ilimi yadda yake. Na tabbatar waɗanda suka zo wannan makaranta, da wanda ake yayewa yau, da wanda ake yaye ma a baya, da wanda suka zo don su ji saboda suna so su shiga, to ni a kyakkyawan zatona sun koyi wani abun da watakila ba su san shi ba sai da suka zo makarantar nan. Sun koyi abin da yake tsakanin miji da mata, sun koyi abin da yake tsakanin miji kawai, ko kuma ita matar, ko kuma su biyun, ko kuma al'umma da maƙota. Ina kyauta da zaton cewa sun ji wasu abubukan da kafin su zo makaranta ba su san su ba. Tana iya yiwuwa kuma sun san wasu abubukan, amma da suka zo makaranta sai suka ji saɓanin sanin nasu, ba haka yake ba, ga yadda shari'a take. To wannan wani ɓangare ne ƙarami wanda aka gina shi akan harka ko alaƙa tsakanin miji da mata a bisa doron shari'ar addinin Musulunci. To waɗannan abubukan duk da ka sani, da waɗanda da ka sani sai da ka zo ka tattarar cewa ba haka suke ba, ga yanda suke, to ina tabbatar ma da cewa na san ka san cewa kaɗan ka sani, tunda a makarantar ma akwai kuma wacce take gaba da wannan. To waɗannan abubukan da ka sani a addinance, da wanda ka san su da kuma ka zo ka tarar cewa yanzu suna da gyara, ba haka suke ba, to duk wani ɓangare na rayuwa shi ma haka yake.
Duk wani ɓangare na rayuwa, yanda kai wannan fahimtar da yanda kai wannan ilimin, shi ma sauran haka yake. Alal misali, in ka ɗau alwala, tabbas da za ka je makaranta sai ka ji abin da ya shafi alwala wanda ba ka san shi ba, sai ka ji abin da ya shafi alwala wanda ka yi da ka sani, ashe da ba haka shari'ar take nufi ba. Haka nan in ka je ɓangaren sallah ko ɓangaren haji, haka nan in ka je ɓangaren abin da ya shafi rumfar kasuwarka ko ofishinka ko wato mu'amalarka tsakaninka da mutane ko kasuwancinka. A taƙaice, abin da nake so in ce, Allah ya yi mana gamdakatar da mu da ku baki ɗaya. Gamdakatar ɗin shine Allah ya cusa ƙaunar a zo a yi ilimin, sannan kuma bayan ya cusa wannan sai ya ba da ikon a zo ɗin. Duk wanda yake wannan guri yana da abin yi, yana da harkar neman sana'a ko kuɗi ko dai abin da zai riƙe wato iyalinsa ko shi kansa. Amma inda ba don Allah ya cusa muwafaƙa cewa za ka zo kai karatun ba, wataƙila hada ba ka zo ba. To shi isa nake ba da shawara cewa Allah ya yi muku gyaɗar dogo cewa kun riski wannan karatu, kuma a salsala da ijaza da malaman addini suka san muhimmancinsu, ga su nan a baya sun san matsayin ijaza a addinin Musulunci. To ku za a iya muku murna, kuma za a iya taya ku wato addu'a cewa Allah ya yi muku gamdakatar kun sami ijaza na Malam Umar Sani Fagge. Dalili kuwa, tun da shi ya kafa wannan cibiya, shi ya kafa wannan makaranta, to zama a cikin makarantar nan zai zamanto muku ijaza ce. Na san ba zan da ce sosai ba, amma ina tunanin kusan rabin da suke nan gurin ba su san ijazar ba, ko kuma in sun san ijazar, gaskiya ba su san meye matsayinta a addinin Musulunci ba. Ba su san matsayinta ba. Matsayinta za Malam Umar zai iya yin lacca ta awa 3 ko 5 ma akan ijaza, meye matsayinta, meye muhimmancinta. To fa ku Allah ya muku gamdakatar kun samu wannan ijazar. Abu na farko da za ku yi, sai ku yi wa Allah godiya cewa kun samu wannan ijaza. Abu na biyu kuma, sai ku yi wa Allah godiya ku kuna nan kuma Allah ya taimake ku a duk inda kuka bugi ƙirji. Wato astaghfirullah, ba zan ce nan iya cewa har a lahira ma in kuka ga dama ma kwa iya cewa mu ɗaliban Malam Umar Sani ne, insha Allahu ta'ala. So abinda nake so in ce, sai ku kiyaye haƙoƙin Allah a cikin abin da kuka koya, ku kiyaye haƙoƙin makaranta da kuka koya, kuma ku kiyaye haƙoƙin Malam Umar Sani da ya ɗora ku a bisa wannan cibiya, wanda a kyakkyawan zato duk inda kuka fita ka ce kai ɗalibinsa ne, za a kalle ka da wani matsayi na daban. Matsayin ko wanne ne? Wanne ne? Wani matsayi ne? Za a kalle ka a matsayin kawai malami ne. Saboda me? Saboda jinginar da kai da shi. To yana da buƙatar shi ma ku kare haƙƙinsa, shi ne abin da kuka koya ku yi don Allah. Dole sai an yi ikhlasi. Allah sa albarka kan tsawaita, an ce a ɗan lokaci kaɗan. To muna fatan abin da aka koya Allah ya sa masa albarka. Kamar yadda na faɗa, duk abin da ka koya ɗin nan, wanda baka sani ba da wanda ka sani aka daidaita ka, duk sauran ɓangarorin addini haka yake buƙata. Kar ka tsaya iya wannan. Lalle ka koyi yadda ake yin alwala, yadda ake sallah, yadda ake kasuwanci, suna da buƙatar haka. Kar ka yadda neman kuɗi da neman abin da zai riƙe rayuwarka ya rufa maka asiri, ka bar kuma abin da zai tona maka asiri a lahira. Ɗan adam an gina shi da abu biyu ne: Akwai ruhi, akwai jasadi. Duk abin da kake nema yanzu ɓangare ɗaya ne na jikinka ne da yanda yake. To wane tanadi shi kuma ruhi kai masa? Shi nasa ba a gani sai an je can lahira. So duk sauran ɓangarorin addini ma ka yi gwargwadon iyayenka. Allah baya kallafa abu. Kana cikin yin abinka, Allah zai buɗa maka ka fahimci abin da ya kamata ka fahimta, kuma sauran ka bar wa Allah. Wataƙila ma in ka je lahira kana da uzuri, in Allah ya tambaye ka, ina cikin nema ne Allah kuma ka ɗauke raina, kaga ka ba da wani uzuri kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri. To sai abu na gaba a takardar bayanan shine raba certificate. Kuma da Allah dan jan hankalin da zan yi shine lokacin da muka baya yanzu bai fi saura minti 15 bai ƙare. So da abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari ɗalibai a fito a kan lokaci a gaggawa, kar a tsaya wasu abubuwa. Da abin da za mu gabatar sai dai wata mu nemi alfarmar ƙara ko minti 5 alabashi don mu aiwatar da sauran. Allah ya saka kowa da alheri. Dukkan waɗanda suka halarto nan mu ne musu barka da zuwa gaba ɗayansu. Abu na gaba shine waɗanda Allah ya yi wa wannan tagomashi na horo, 'yan nan Fage, ma'ana makarantar mu ta nan, su ne za mu fara kirawo su. Zan fara da Suleiman Mustapha Salisu, wanda zan nemi shi Profesa da Shehu Usman ya zo ya fara bayar da wannan satifikiyar ga waɗannan bayan Allah. Suleiman Mustapha Salisu, Aminu Abdul Hamid Lawan, Nasir Kabir Abdullahi, Abdullahi Ismaila Dauda, Jabir Adamu, Ahmad Nura Musa, Kabir Gambo, Mubarak Kabir Abdullahi, Nura Yunusa Yakubu, Aminu Tanimu, Faruk Murtala, Abdulmalik Ahmad, Abubakar Suleiman. Eh, ai dama ai. Abdulmalik Ahmed, Abubakar Suleiman, Muhammad Abdulrahman Sani, Usman Abdulrahman Sani, Adamu Mu'azu Sani, Abubakar Abdulrahman Sani, Aliyu Abdulrahman Sani, Zaharaddin Abubakar, Aminu Adamu Inusa, Muhammad Mustapha, Abdulkadir Abubakar Ilyas, Umar Idris Umar. Ai, to. Shi suna da yawa. So yake aiki, me yake so aiki? Tambaye shi me yake so. To Allah ya saka da alheri. Ina neman Profesa Kamilu domin ya miƙa wasu daga ciki. Ina na tsani? Umar Idris Umar, Usman Rabi'u, Ismaila Umar Ibrahim, Amiru Sarki Ibrahim, Yusuf Husaini Musa, Basiru Ahmad Abdulhamid, Nazifi Umar Usman, Anas Mika'il Usman, Mahmud Mudi Speaking, Abdullahi Ali. Za ga kawai za ku yi kuci. Habibu Adamu Abdurrashid, Hafiz Khalid, Basiru Abdullahi, Abdulsamad Shehu Jega.
Allah saka yi. Wannan duk kira su ne? Ya kan Abdulrashid Shehu Jiga. Na gan su ne duk suna. Allah ya saka da alheri, Profesa, muna godiya ƙwarai. Na nema Alai Sadauki Abdullahi shi ma ya sa albarka, ya mika su Usman Sani da Suraja Sani da Maharazu Aminu Kabiru Umar. Anya kuwa an ba ai an wuce yawa kan Abdulsamad Shehu Jega na ɗaya, sai na nemo Usman Sani, Suraja Sani, sai Maharazu Aminu Kabiru, sai Aminu Sani Idris, sai Anas Abubakar Liman, Mustapha Isa. Ko duk sun zo ne? Sun karɓa? Sun zo sun karɓa? To repetition kuka yi kenan. A'a, repetition suka ai peji biyu kuka yi, ai kaga, you see, ai maimaita kuka yi. Wannan kaga ba ta ciki, kaga kuka ƙara, shi yasa ni kuma abin da yake ciki zan bi. To ai an gama da wayannan, sai yan advance kenan ko? Is it? To ya list ɗin naku ne?
Yusuf Mustapha, daga Yusuf Mustapha.
Lamba nawa? Kawai ku ga lamba nawa. Ba ku ba list ɗinsu.
Gashi nan. Yusuf Mustapha.
Repetition. Yusha'u Mustapha, Umar Isa Ahmad ya karɓa ko? Yusha'u Mustapha fa. To ai kun ji. Hassan Bature Kawu. Hassan Bature Kawu. Malam, feji biyu kuka sa ne. Repetition kuka. To in ta yi ko? To shikenan. Yusha'u Mustapha, Hassan Bature Kawu, Aliyu Ɗanlami Haya, Murtala Halilu, Mustapha Alhassan Diwani, Husaini Dauda, Abdulhakim Saminu, Ubaidullahi Adamu, Badamasi Ibrahim Abdullahi. Sun yi daidai yanzu ko? To biyu da kuka sa ne. Ibrahim Dauda, Rambazu Sulaiman, Harazumi Aliyu Sani, Awal Ma'ruf.